To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu tattauna da wani bazawari kuma mu ji irin kaddararsa ko kuma ganganci. Ga wanda yake so ya shigo wannan shiri kai tsaye kan iya tuntuɓar wannan lambar waya 08165 wato 358751 shine layin da zaka kira mu kai tsaye domin ba da labari. Baby Nice ke tare da ku a madadin abokanan aiki da sauran wato masu sauraro, mu ne maka lale marhaban a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To masu sauraro, kamar yadda aka sani cewa duk wanda ya ziyarci wannan teburi mukan ɗan ji takaitaccen tarihin soyayya, yadda aka fara farko da tsakiya da kuma yadda har aka zo aka tsinci kaddara. Ya aka kuka haɗu da ita wannan baiwar Allah?
Ita wannan baiwar Allah mun haɗu da ita a akwai wata ƙawarta da take sayar da shinkafa da wake a kasuwanmu.
To.
Akwai wani aboki na da yake shi saurayinta ne. To da na raka shi zance unguwarsu sai na ce to ni ma sai ta mun budurwa.
Irin abin nan da ake.
Yawa. To sai ta ce ga ƙawarta ta bani.
To.
To muka fara zance da ita dai abu kamar wasa sai aka jone.
To.
Har magana har ta zo ta kai da aure. Aka zo aka yi aure, bayan aure da sati 3 sai ta fara cuta.
To.
Cuta ta aljanu.
Subhanallah.
To yau da lafiya gobe ba lafiya, yau da lafiya gobe ba lafiya, har ta kai cewa ana ta yawon bin magani. Nan mu ne nan garin mu ne nan mu ne nan, har ta zo ta kai cewa dai mun samu wani da ya ce mana shi gaskiya zai gaya mana gaskiya.
To.
Yarinyar nan bata da wani aljanu.
Au ba aljanu ba?
Ba aljanu ba ne.
Shi mai ba da magani.
Yawa, shi mai ba da maganin.
To.
Ya ce kawai yarinyar nan aje a zauna da ita me take so.
Ai mata.
Ai mata kawai. Muka ce to, muka dawo muka zauna da ita, wai cin ke me kike so ne? Ita ce ita ba ta da lafiya kaza kaza, sai na ce mata a'a. An ce mu lafiya ki kalau. Me yake damun ki, me kike so? Ita ce ita gaskiya auren nan ita ba ta son shi.
Ta ce.
Ta ce. Na ce ha, to me yasa ba ka son aure? Ta ce ita Aure har da fati.
Kuma ba auren kiyayya ba. Aka yi.
Aka yi da komai, aka sha budiri, aka more, aka
ayi riri amarya.
Aka gama komai. Sai ce ita auren ne ba ta so.
Lokacin watan kuna?
Lokacin mun yi wata 2 da wani abu.
To amma lokacin da za a fara neman auren da aka sha soyayya da an yi bincike da komai gidansu?
Gidansu babanta ma malami ne, mutumin kirki wallahi. Bai da wata matsala da unguwa da kowa bai, ni kaina bai da matsala da ni.
To.
Kawai dai kawaye ne ta haɗu da su masu zuga ta. Ta yi aure wai tana yarinya karama, ita ga ta bata gama karatunta ba, ta zai ta yi aure kawai ta fito ta ci gaba da karatu.
Eh, ta shana kenan.
Da wato abin da ta zo ci da ka ba take gaya mana kenan. To sai na ce mata to aure an riga an yi shi, kuma aure ba rabuwa.
Bata kara ba.
Eh, muta kara ba. Ita ce ta lambaran bata yadda ba. To ana nan in ta fita unguwa za ta je ta zauna ba ta da wuri ba, sai an nemo ta.
An nemo ta kamar ya?
To ta fita tun safe.
To.
Ba ta dawo ba sai ban sallar magariba. Sai mun je gidansu ya ko ta zo na a ce ba ta zo ba.
Ba ta zo ba.
Ina ta tambaye ni ta tambaye gidan yarta mun je ba ta je ba.
Ina take zuwa to?
To ita dai ta san ina take zuwa.
Baka taɓa bibiya inda take zuwa ba?
Sai wata rana ta fita unguwa sai na bi ta.
To.
Da na bi ta ashe wata tafi gidan yatta ne. Da ta je gidan yatta ta sai ni ma sai na je gidan. Sai nake cewa da yatta daman nan take zuwa, ita ce ita ma dai yau ta zo mata. Sai na ce to ainihin in ta tambaye ni unguwa ita ce mu za ta je gidansu ko ana suna ko ana biki, sai a ce mun ba can ta je ba. Na rasa ina take zuwa. Sai ta ce mun to sai dai addu'a a koma dai a ci gaba da addu'a ko aljanna nata ne suke yawo da ita.
Suke yawo da ita.
Eh, sai na ce kai ni fa an ce mun ba wani aljanu. Shikenan ana nan da daɗi ba daɗi, idan na yi tafiya kafin dawo akwai mai kanti da take karɓan kaya. Ashe ita ba ta karɓan komai sai gesha.
Tana tafi a kifi.
Kifi Na gwangwani shi kawai shi kawai take ci.
Kifin gwangwani. Na dai gane.
Abincin ma ba ta rafawa kwata-kwata totally, ita dai wannan gesha da biredi shine abincinta.
Shi za ta ci.
Shi za ta ci kafin je in dawo ta tara mun bashi.
To.
In na dawo in ta faɗa dai haka zan ɗauka in biya. To wata rana dai da abu da ya ishe ta sai ta ba almajirin ta wuƙa ya je iwaso mata.
Ya wasu?
Eh, ya je iwaso mata wuƙa.
To.
To shi inda almajirin yake faɗa shi dai uwar ɗakinsa ta ba shi washin wuƙa.
Ya je kuma ya waso ya kawo mata, ta zo ta ajiye.
Dashewa ta yi koya ta amfanin gida? Ka san wani lokacin wukar gida da ake amfani da ita takan dan iya ana amfani sai kaga abin yaƙi, amma yan dabarun da ake yi mata wani lokaci sai kaga an za a iya wasa ta a gida ma dan wani guri haka mai kurji kurji akan iya wannan.
Washi ta bare je kasuwa. Je ya waso mata ika mata dan ta kaifi sosai. Ya kawo mata ya ajiye, sai ta ajiye. Shi sai tafiyarsa, ni kuma na dawo da daddare na gama cin abinci na kwanta ina bacci. Wajen misalin ɗaya dai ta gota kawai sai ji ne ta tuntuɓe da bakin gado.
Ta tuntuɓe.
Ta yi tuntuɓe da bakin gado.
Eh, za ta.
Ashe da ta taho ta to da wukan ne musamman ta caka min. Sai Allah ya sa sai ta yi tuntuɓe.
Sai ta faɗi.
Sai ta faɗi, to da ta faɗi sai ta faɗi a bakin gado, sai gadon sai ɗan yi ƙara haka. Sai na farka, ina farka sai na ga ta to kana da wuka. Tana dan sai na cafke wukar, tana danna daidai cikina ne kuma ina taso da ita.
Allah.
Allah kuwa. Kawai sai na samu na bige ta.
Ka taso da bata yanke ka?
Yau bata yanke ni ba. Da na bige ta ta faɗi sai na ɗaukar, sai nake gani washe mafarki nake yi ne ko kuma gaske ne. Sai na tabbatar da cewa lalle wannan gaske ne. To da ta taso za a yi faɗa kuma wai. Ita lalle dole sai ta kwaci wannan wuka a hannuna ta cika mun.
Tana da girma da ta iya kwato?
Ba ta da wani girma. Shine na same ta na kwakwaɗe ta, na tashi na canja ɗaki. Na je na rufe kaina na kwanta.
Ka tafi da wuka.
Da wuka. Washe gari kafin tashi ta shirya ta gudu. Ina tashi da safe na je na yi sallah na dawo sai na tarar ba ta gidan. Sai nake mamaki to ina ta tafi. Da gari ya waye ina jimamin abin sai ga abokaina sun zo za mu fita kasuwa. Na ce ayo ba fita kasuwa.
Yau ba kasuwa.
Yau ba kasuwa.
To fa.
Kunji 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 ga abin da yake faruwa. Sai aka ce to abin da za a yi, sai na ba su labari. Sai aka ce to abin da za a yi a tafi gidan iyayenta. Muka je gidan iyayenta bata zo ba. Sai muka gaya babanta kaji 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 ga abin da aka dama ita baba ta bata gidan. Sai baban ya shiru.
Abin ya bashi mamaki.
Abin ya bashi mamaki. Sai ce man to Allah dan Allah da annabi mu dawo mu haƙuri. Ya san za ta zo gida. To bayan ta zo gida ya suka dai kwana biyu dai wajen sati su ba su zo sun ce kaza ba, ni ma kuma ban je ba. Washe gari bayan kwana 11 sai ga ta tazo. Ita ta zo ne ba ta takardarta.
Ina ta je amma?
Na?
Ba ta gaya maka inda ta je ba?
Ashe wai gidansu din ta koma. Sai ga ta zo wayan ba ta takardarta. Na ce to takardar take nan mace eh, na ce to gashi nan na miki saki biyu. Dan ma ba ki wani ma a saki uku shi sa, amma ga saki biyu nan. Ta karɓi takardarta ta yi tafiyarta. Bacin mun rabu da ita bayan shekara guda. Da rabuwa kwata-kwata ma ni ba ma tare ma kwata-kwata shekara guda. Ina kasuwa a zaune sai ga 'yan sanda sun zo min da fararen kaya. Ni ne wane? Na ce eh ni ne. Da Allah muna son ganin ka. Na ce me faru? Suka ce eh ka san wace? Na ce eh na san ta. To ta kawo ƙararka. Na ce to mu je. Muna zuwa sai na ganta a zaune. Sai aka ce mun ka san wannan? Na ce eh na san ta. Wace ce ta? Na ce tsohon matata ce. Sai aka ce to kai mata ciki ta aihu ga yar nan. Kuma ta ka ƙararka ka ƙi karɓi yarka. Na ce to ni din aka ce eh.
Kuma lokacin da ta baro gidanka ba zancen ciki dama.
To bai bar shekara ɗaya.
Eh, ta baro gidanka.
Eh, bayan shekara ɗaya katsam kuma sai ga yarinya.
Amma sanda ta baro gidan naka kun tabbatar cewa ba ta da ciki ko wani
Ba ta da komai kwata-kwata ba ta ni kwata-kwata ma lokacin da muka rabu da ita mana jin kwanan ta biyu don ka.
Kuka rabu.
Eh, to.
Kuma babu wani abu da ya gifta.
Ba wani abu da ya gifta ba komai. Shikenan sai na ce to ni wannan ya ba ta bace. Ita wannan DPO sai ta ce min a lambaran ya ta wace.
Eh.
Wai ai muna kama da yarinyar.
Kuna kama?
Eh, da yake muna kama da uwar yar.
Kuna kama da uwar yar?
Eh.
To ƴar uwar ku ce kenan.
Ba kawai aure ne ya haɗa kamanni.
Eh, kuma kai da kanka san kuna kama da
Kuma ni da kaina na san muna kama da ita.
Baka san ta ba.
Ban san ta ba.
Ba dangin ka ba.
Ba dangin iya ba na ba, kawai Allah ne ya haɗa zaman aure ko masu kama ɗaya.
Eh, sai kuma kuka kama ɗaya.
To kuma
amma akwai mutane da su taɓa cewa kuna kama?
Ai ko a hoto ma da muka buga kalanda.
To.
Sai a ce wannan amma ƴar family ka ce wallahi ba family na bace.
Eh, saboda kama.
Kawai ba mu da wata dangantaka Ita ma ta sani.
kawai. Ita ma ta san kuna kama? Kai ma ka sani.
Ni ma na sani.
To.
Kuma ƴa ta afi mai kama da ita.
To kaga dole a ce kuna kama
To kin kuma dole a ce muna kama da yarinya.
Eh, kai ma ka yadda kuna kama ke.
To sai ma kuwa.
Ƴar.
To sai ma kuwa ai ina kallon ƴar.
To.
Sai na kalli uwar.
To.
Sai na ce wannan kamar sai da uwarta.
Eh, kamar ku kenan.
Yawwa, sai ta dibi wannan sai ta ce ai kai baka ganin yan ne ai kamar ku ɗaya.
Ita ko ta ce kamar ku ɗaya.
Eh, sai na ce ah to dan kaman ba ɗaya ai ba lalle ba ne i kasance ni ne ubanta.
To.
Sai ta ce ya zan zo mata da wannan maganar. A tashi a je a kama ni a kulle.
A sa ka asal.
Yau a sani asal. To daman lokacin da za a taho da ni da kasuwa, bayan sun gaya musu 'yan sanda ne, to sai na je shago sai na faɗa ce to waɗannan 'yan sanda ne sun zo za su tafi da ni waje kaza. Ana haka sai gashi an biyo bayana. To ashe kafin lokacin ita kuma ta tafi, kuma ran Juma'a ne. Sai aka ce ai ba za a ba da beli ba sai ran Asabar.
Washe gari.
A'a, sai ran Monday.
Sai ka kwana biyu.
Sai na kwana biyu. To nan dai aka ta shige da fice, aka ta shige da fice dai aka samu aka ba da beli na akan cewa mu da ranar Monday. Muka dawo ranar Monday, sai aka ce to abin da ya fi tun da ni na ƙi yadda akan yata ce, to a tafi wajen karewa mata yanci. Muka tafi wajen kare Yawwa, muka je can ta shigar da ƙara, aka gaito ni na zo, aka karanta min duk abin da ta faɗa, na ce ba haka ba ne.
Human right. Me ta ce?
‘Yata ce bayan mun rabu na je na mata kaza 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 kaza.
Au, sai bayan an rabin ma faɗa magana ce ba ma a gidan aure ba.
Yawwa, eh, sai bayan an rabu ne ma. To abin da ta faɗa a police station daban, abin da ta faɗa a nan daban. To sai na ce to a ɗauko statement ɗinta da ta yi a police station. A zo a ɗauko wannan a haɗa a gani cin daidai ta faɗa. Aka je police station, aka je aka duba, aka ba ɗaya ba ne. To sai su sai suka ce to abin da za a yi, tunda da 'yan sanda a ciki, a je asibiti a ɗau jini. Shikenan muka tafi da ɗan sanda da ita da jaririya da masu karewa mata 'yanci. Aka tafi aka ɗauki jini. Ana ɗaukan jini, jini sai kasance duka baƙi ne, da nawon da na ƴar da na uwar. Sai shi ɗan sanda sai ce to ka gani ko tun anan ma a wajen zuƙan jini jini ya kama da naka.
To auna auna ake, ba wannan kala ake ba.
Yawwa, to sai ya ce mun to saboda haka ko ka yadda cewa wannan ƴarka ce tun makan aje a gwada, ko ka yadda.
Kawai kai tun daga nan tun da ya kala iri
Yawa, eh, kawai ne da kawai sai na ce masa a lamba zan ba zan yadda ba. Muka dinga buga tun anan. To sai aka ce min washe gari za a neme ni. To washe gari na ji shiru, a to ko sun gwada jinin ne sun ga ba iri ɗaya ba ne?
To.
Ba su neme ni ba.
Ba a neme ka.
Ba a neme ni ba. Can sai ji ne an ce mun in zo za mu je gidan wani mai riƙe da
Madafa iko.
na gargajiya ba.
To eh.
Yawa, to muka je wajensa, gobe za mu je fada.
To.
To shikenan muka je fada. Ni ban san ma ba zuwa da fada ba hula ba.
Ka tafi ba.
Eh, na je fada, sarki ya fito, aka ce tashi dan talakawa ka je ka sa hula. Na fito na zo na sa hula na koma. Aka karanta wa sarki gashi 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 gashi, sai ce to ai tunda wannan abu har yana hannun yan sanda, ai sai a koma hannun yan sanda sai su ci gaba da bincike, tunda abu ne ake bincike a kai, to ai sai a koma. To bacin mun dawo sai ana ta cece kuce, ana ta abin, ana ta cece kuce, ana ta kai da kawowa.
Ana ta kai da kawowa.
Sai babanta sai kirawo ni, sai ce min yarinyar nan ta ci amanaka. Na ce me ya faru baba? Ta ce ai na yi wata mutuwa kaɗan ma ban ɗan da muke baya kaɗan.
Eh, waiwaye adan tafiya.
Yawwa.
Waiwaya mu je.
Yawwa, dalilin da ya sa ma har 'yan sanda suka shigo, ashe da ta afi 'yar sai ta je ta jefar a bola.
A ina ta haihu ɗin?
A gidansu da ta aihu.
A gidan nasu.
Yawa, sai ta fita ba a sani sai ta je ta yadda 'yar a bola.
A bola. To.
Wani shi kuma sai ya tsinta 'yar.
To.
Shi kuma shekararsa 7 bai aihu ba.
To.
Sai je kawai mai unguwar unguwar.
Ta.
Mai unguwar kuma shi kuma sai ya bashi ya.
Yace ya riƙe.
Ya ce ya riƙe.
Ta.
Bayan kuma ta dawo gida sai aka ce na ya, aka takura ta ce tayar, aka koma neman ya ba ga ya ba.
Waye takura ta?
Iyayenta.
To.
Aka koma ba ga ya, bayan kwana biyu ashe ya tana hannun wannan, shi kuma mai unguwa ya bashi kyauta.
An fara kyauta.
Eh, to nan fa aka zo aka dinga bibiya aka samo shi, shi kuma da aka samo sa, shi kuma sai ya zo ike nema na. Wai da Allah da annabin karɓi wannan ya in ce na yarda in bashi, shi yana so. Shi ya riga ya sai ragon suna. Ya sai kayan suna, ya sai komai, ya masa wa ya suna. Kawai shi ya samu ya.
Eh, kawai ka yi haƙuri ka karɓa ka ce ta ka bashi shi.
Ni kawai Ai har polisin ma ya biyo ni.
To.
Akan cewa dala da annabi in karɓa ni tun a wajen a yi rubutu a yi yarjejeniya ya bani ya.
Ka bashi.
Eh, sai na ce to ya za in karɓi yadda ba ta bane kyauta da ita.
Gaskiya.
Ai ba zai yi ba ai.
Ba zai yiwu ba.
Sai dai kai ka je ka samu uwar yar. Ka ce ta baka kai kana so tunda ita ba ta so. To haka dai shi ma dai nan ya haƙura da ya, ya ba uwar ƴaƴarta.
Ina ba ragon fa?
A to zuwa zai je yanka da shi da matarsa ko?
A kwashi.
A kwashi abin nan Taushe.
Taushe.
To bayan nan babanta sai ya kirawo ni. Babanta da ya kirawo ni sai ya ce min wannan yarinya fa ta ci amana ka. Ya ce me faru ba? Sai ya ce min ai an gano wanda yi mata cikin nan.
To.
A unguwar yake. Ashe wai shi fulanin suka hada da ita Tunda ni tsohon mijinta ne, ai ya kamata ta ce ni ne.
Mm.
Idan ta ce ni ne, ni kuma zan haƙura in zo in ce to a zo a gyara aure, a dawo ko don wannan abin.
Mm. Wannan abu.
Yawwa, wannan shine labari na.
Mm.
Amma ya kamata su maza su dinga la'akari da irin matan da za su dinga aura.
To.
Ke sana baki labari dama na ce miki ta yi aljanu.
Mm.
To a wannan aljanun da ta yi na sha wahala ba ta wasa ba.
To.
Haka kawai ma sai ta kwaɗa mu mari.
Mari?
Mari, pow! Sai ta tuntsire da dariya, sai ta ce wai su suka sa ta wai ta mari. Ni kuma ni kuma ina kallon kaman gaske ne.
Ka ce ka sha mari. Tana cikin rashin lafiya, eh.
Eh, ashe duk ashe kawai duk wani tubguni nasu na mata.
Sai ka shanye ka haɗe. Mm.
Ko kuma haka kawai ina bacci kawai sai in ji an same ni an kwaɗa min abu.
A jikinka.
Kawai ko kuma an ɗauko Samira an samu kaina an buga min pau.
Eh, sai Eh.
Da akwai lokacin da ta mare ni ma tabbas sai ka da na kife.
Kake me?
Wallahi kawai ban shan maci ko sai jini ta mun pau.
Eh, amma da aka buga maka Samira nan baka ziyarci asibiti ba ko ta dan
A ai gun sai i kumbura.
To.
Bayan na in na je kasuwa sai ce mun kalau, in ce wallahi kalau nan ko ba san duka na sha ba a gida.
Mm. A gida.
Duk inda muke zuwa ta dinga hauka inda ka san wata mahaukaciya a cikin gidan nan.
Eh, ashe so take arabu.
Ashe ko idan ma aka bata abinci ta yi sai ta kwaba shinkafa da ƙasa, sai ta ce wannan shine irin abincin su.
Mm.
Dole na daina cin abincin gidan gabaki ɗaya, na yi tawaye da cin abincin gidan saboda ko me za ta yi ba za ta yi shi ne daidai da mutane ba.
Mm. Mm.
Ko sai dai ta ce wai ga irin abincin da suke so su, ga da suke so, kai hatta kwanciya ita kawai inda take kwanciya akan gado ba ne daidai da mutane ba.
Mm. Mm.
Idan ka sa nan ita kuma sai ta yi nan. Sai ce wai a nan gun aka ce ta kwanta.
To,
Kwata kwata fa ita wanka ma sai mata ma daina yi ma. Wai an ce in ta yi wanka za a zane ta.
Take faɗi.
Eh, totally fa ta ma daina wata ma'amala ta mutane, kawai ita aljana ce kawai.
Mm, ba kitso ba wa.
Ba to ma wake batun wani ba a wanka ma banta na wani abun nan kitso. Ai kwata kwata ta bijire, ashe duk wani abun planning ne, ƙarya ce kawai, ba wasu aljanu kawai so take ta fita.
Mm. Mm. Kuma lokacin da ka zaunar da ita kuka yi ƙuran da ta nuna ba ta saka ka gane duk wannan abin.
Ai gaba ɗaya da bakinta ma take faɗa take cewa ita wallahi lafiya lau take, saboda akwai wata ƴa ta ƴa ce a wajena tana zuwa gunta suna shiri.
Mm. Eh. Mm. To,
Wallahi sai ta ce mata ita fa ba abin da ke damunta. Ita kuma wai tana jin tsoro ta gaya mun.
ba taɓa gaya ma ba.
Ba taɓa gaya mun ba sai da abin suka faru komai wani abin ya zo ya kwaɓe sannan ta gaya mun ai in ta je wajen wace ai ce mata ke wallahi lafiyar ta kalau ba abin da yake damunta.
Wato kai in zaka fita ko kana gidan sai ta rikide.
Ai gaba ɗaya ma in ta samu lokaci na ma yayi na dawowa to ta rikice.
Amma kai baka taɓa fahimta komai ba?
To ai ba ta yadda za a yi ma ni in fahimta, to ai saboda ta riga ta shigo da aljanu, kuma kaga su aljanu su aljanu ba ta yadda
Mm. Ba sa zuwa.
ba sa zuwa.
To amma daga wani lokaci ta fara shigowa da su?
Ai daga bayan wannan sati biyun da na gaya miki zuwa sati 3 daga wannan lokacin ta fara zuwa da su.
To.
Shi ƙawayenta ne suke zuga ta, ba wani abu ba ne.
Eh, amma ya kika san ƙawayen ne.
To ai saboda yadda ake nasa ƙawayenta ne lokacin da muka je wajen wannan masu karewa menene mata yanci, akwai wani abokina da muka tafi da shi.
Mm. Mm, mata. Mm. To.
Idan na shiga muna magana da su, ita kuma sai ta kirawo shi, sai ta ce masa ka san Allah wallahi ba shi mun ba.
Mm. A haba da.
Wallahi sai ce masa ba shi mun ba, kuma wallahi wasu kawaye na ne suka ce mun ne kaza ne kaza ne kaza, za mu dawo za a jo ni za a ci gaba da rayuwa irin wacce ake yi da ni na je na aure na da wuri.
Mm.
To kuma shi idan ya je su suka sani, tasu ta yin mata su suka sani.
Wata rayuwa ake yi da? Mm.
Kuma shi idan na dawo sai ce mun kaji kaji abin da ce, to muna da hujjar da za mu ce ga abin da ta ce ne?
Amma bai taɓa yin rikodin ba ko wani abu.
Bai taɓa rikodin ba. To kin ga ai ba mu da hujjar da za mu ce wai ko gashi ga abin da ce ga abin da ce, babu.
Yanzu kai dai kana nufin cewa yanzu misali mata da suke ikirarin cewa irin waɗannan abin suna faruwa, wato a tsanaita bincike dai. Ba za ka ce babu ba, amma dai irin wani abin kai kaga irin kissa ko wani abu ta wannan abin shi sa kake faɗa irin wannan kenan.
A sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Mm.
Dan ni wannan abin da ya faru da ni na tsorata akan mata masu aljanu. Saboda wani lokacin zaka ga gaskiya ne, wani lokacin kuma ba gaskiya ba ne.
Mm.
Amma wani lokacin mata na da sharri akan aljanu gaskiya.
Mm, su kala mata.
Ka kawai aljani na zaman sa lafiya lau su ce wai aljani ne. To ni akwai bincike sosai akan wannan abu.
Mm.
Gaskiya fi sabilillahi. To dai a shawarar da nake ba mutane a tsananta bincike. Idan mace ba ta son ka kai ka dage ka ce sai ka yi.
Mm. To ai kai mun ga auren soyayya ne.
To ai auren soyayya kin san ai ziga ya shigo.
To.
Kin gane su kuma mata abu kalilan ne wata kawa za ta zo ta ziga ta sai ta ɗauka.
Mm. Mm. Mm.
Kuma sai bayan ta zo ta yi ta dinga da ta sani.
Na dama.
Kuma wallahi kin ga har baba ta kira na take har gidanta ta ce min na yi haƙuri.
Mm.
Zance ne na ƴaƴan yanzu yara ne, sai haƙuri. Na yi haƙuri.
Amma iyayen su sun gane aljanun ƙarya ne ko sai da ka faɗa?
Ai su iyayen su ma ba su gane, ai su ma sai kawo min taimako suke yi kala kala.
Kuma tana shan taimakon?
Idan na ce ga taimako na kawo, idan na gaya wa wacce take zaune da ita, na ce gashi nan ga taimako a bata kaza kaza, sai ta ce a bata. A shin aka bata bata sha, almajirin ta take ba ije zubar.
Shi almajirin bai gaya ma?
Shi kwata kwata sai da wannan abin ya faru shi ma yake fito da duk abin da ya sani.
Ya ce a shi ake ba.
Ya ce shi ake ba, ije ito na ƙasa, idan tofi ne i zubar, idan rubutu ne i zuba i binne, shikenan. Sai aka za ta ce ta sha.
Kuma kuɗi kake ba da karo?
Ba kuɗi hajiya, ai ba ƙarfin wahala na sha ba.
Eh.
Na je garuruwa da yawa wallahi neman Wallahi akan neman mata magani.
Akan neman magani.
Ni har anan ma na saba ma da malamai iri-iri.
Eh.
Kala-kala.
A cikin hakan ne ka gamu da wanda ya ce maka dabba hakan take.
A cikin hakan ne ai na gamu da wani ice mun in je in ture ta, da na ture ita, ya kalle ta ce wallahi wannan ba ta da aljanu.
Da ya kalle ta.
Wallahi ce ba ta da aljanu. Yace kawai mu koma gida mu zauna mu tambaye ta me take so. Ai daga nan ne ma wajen yawon neman maganin na ƙara ci gaba da na haɗu da wata.
A yawon neman magani.
Eh.
Kai ka sha can kenan.
Eh.
To masu sauraron mu, ina ga iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan da wannan bazawari, sai in ce bazawarin mai aljanu. Kuma wato ga waɗanda suke so su shigo wannan shiri domin ba da gudunmawarsu ta ɓangaren ba da labarin su domin ya zama darasi ga rayuwar mu baki ɗaya, sa iya kiran mu akan lambar waya wato 081 kenan 65358751. Baby Nice nake cewa ma'asala.